Kar ki manta.
Ba zan manta da kai ba, ko da ko ni zan manta da kaina.
Kar ki gaji.
Ba zan taɓa gajiya da kai ba, ko da ko duniya za ta ƙyale ni.
Kar ki kore ni.
Ba zan bar ka ba, ko da ko kowa zai juya min baya.
Dan Allah mu rayu tare.
Za mu rayu tare, ko da ko garin ba kowa.
Kai mutum ne mai tausayi da imani, mai hankali da nutsuwa.
Uzuri a su wajibi ne, in ban da haka da ke kanki buki sakin yi tattaki kin zo inda nake kin samun kin faɗa min uzurin ki.
Kowane waya da kike gani akwai irin yadda yake kallon so a idon shi da kuma zuciyar shi, sannan kuma da irin yadda yake sarrafa shi a hikimarsa da kuma dabarunsa.
Muryarka ce ta watsakar da ni daga barin kasala ko nauyin bacci.
Ko fushi nake idan na ga wannan murmushin naki da wannan ushiriyar taki one in town, sai in ji farin ciki a zuciya.
Na yi matuƙar mamaki da kake amsa sunan malamin ƙauna. Ni kaɗai ne malamin ƙauna.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna.
Rashin amincewarki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata. Na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki. Ke ce kaɗai fitilar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki.
Gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta, za ta iya fashewa idan kai ƙoƙarin tirsasa kanka a cikinta.
Dan Allah, dan Annabi, ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin ƙauna.
Idanuwan da ba saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu, kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya.
Bilkisu, tabbar ina son ki. Jiya ne mafarkin an ɗaura mana aure. Wallahi da gaske nake, kar ki sa ƙwaƙwalwa na ta zauce.
Ka san ita zuciya babu mai iko da ita. Masarauta ce mai zaman kanta, fada ce wanda shiganta sai mai tsananin sa'a.
Mai haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna.
Gaskiya abin ne ya tabbatar mun da cewar Nihal tana tsoron sa.
Ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka, sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita, sannan babu igiyar aurensa a kanta, haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita.
Baka da tabbas.
Ina da shi.
Mace shi umma ce.
Banda tawa.
Har da ita.
Har da ke kenan?
Banda ni. Ni majanunin ɗinka ne, son ka kawai na sani.
Ni kuma ƙaunata kaɗai na sani.
Malamin ƙauna. Ya ƙware sasan ta soyayya, yaɗa kalmar so.
Yi rayuwa ba tare da kai ba.
Wato ga dukkanin alamu Oga fa yana jin daɗin aiki da mu saboda ka san shi ma jajirtacce ne.
Kai sosai ma.
Baya son zama.
A dan yo baya da wannan.
Okay. Wannan?
Eh. Yawa yayi.
Eh to, kana ji? Bari mu buɗe ma ɗayan. Yawwa. To kaga sun zama the same.
Barka da warhaka. A bincike na an gaya min kai ne kake bincike akan kes ɗin Ismail Mukutar wanda ya kashe Alhaji Manga a Kaduna. Kana ji na? Komai ya zo cikin sauƙi.
To wace ce mai magana yanzu? Wace take magana?
Ba sai ka san mai magana ba, kai dai ka ji me nake faɗa. Za ka iya samun wanda kake nema a garin Zaria in ka je da sauri, don yana shirin guduwa a unguwar Sarki a gidan wani dattijo Malam Barau.
Hello? Hello? Hello?
A lamarin nan fa ba
Gaskiya ne. Wato ina jin sai mun koma Zaria.
Sosai ma.
Ko dole sai mun koma Zaria.
Ni wani yaro ni ba ban gane ba. Me ne yake faruwa ne haka? Me ya faru?
Baba, wata matsala ce ta faru a garinmu ne. Shi yasa ita take ƙoƙarin ta yi gaba, in ya so daga baya zan bi.
To ai ta ga ita ta matse mana kuma kama ka ce tafiya zaka. To ni ba san wani abun yake ba. Ai da bayan zai mana lalle za mu sani.
Baba, ai tafiya zan yi.
To ni ba san wani abun yake ba.
Baba.
Lafiya dai ko in?
Baba, tafiya zan yi.
To ai ba wai ba tafiya zaka yi ba. Ni na taɓa jin jama'a ita ta na ta wuri. Kuma kama ka zo kama cikin kuma ka fita. Wani abun da wallahi ban ji wallahi.
Baba, ai kamar yadda na gaya ma ne, matsala ce ta faru a garinmu, shi isa ta fara yin gaba ta je ta ga wace matsala ce kafin ni na ƙara so.
Ina ta kama ya za a yi. Amma dai gaskiya irin wannan ni wallahi wannan in ba dan ma Allah sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, barka da yamma. Wane ne Ismail?
Ha, muna da ba Ismaila. Ni suna Malam Musa. Shi kuma nan sunansa Ibrahim.
To baba, wannan shine Ismail. Ismail, tun daga Kano muke binka. Muka zo Kaduna. Sai yanzu a Zaria muka samu ikon kama ka.
Bayan Allah, dan Allah kun bayani me ya faru haka?
Baba, wannan tare da taimakon wata budurwarsa sun kashe wani mutum a Kaduna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine suka gudu suka dawo Zaria. To yanzu daga gare ta ne muka samu adireshin inda yake, muka zo muka kama shi. Kafin Allah ya ba mu ikon kama ta ita ma.
Ma'ana ita ce ta gaya mana inda yake, shine muka zo za mu tafi da shi.
Ibrahim.
Haka mu je.
Ibrahim. Yanzu kai dama Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba tsami banza. Dama nace wannan yarinya yana ta kafe sai ta fita, sai ta tafi. Ba ta tsaya ka dawo ba. Kai ma kana kuma kace za ka bi ta. Rai da suna ma ba banza ba. To. Ashe Allah ya taimake ni. Gara ma da Allah barka ta yanzu, ni ma da ta shafe ni. Kisan kai. Allah kiyaye gaba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wato lafiya. Ismail, ban yi zaton yadda ka dinga shirya abubuwanka daki-daki na cuta da zalunci har za ka bari ka shiga hannun 'yan sanda ba. Kuma bugu da ƙari gashi da ka shigo hannun namu mun buƙaci bayanai daga gare ka. Amma kaki sai mun sa hannu mun dake ka. Kaga a nan kusan zan ce ka zama gidaje, wayewarka bata amfana ma komai ba.
Ƙware ƙware ƙware.
Wato wallahi tallahi yallaɓai. Wato duk iya abin da zan gaya muku, wallahi tallahi ba zan gaya muku fiye da abin da na sani. Wallahi yarinyar nan ta riga ta cuce ni, kuma ma in na san inda take ya za a yi in ƙyale ta ta ci gaba da rayuwa a doron ƙasa bayan na san tare muka aikata wannan abu.
To shikenan, mun ji baka san da take ba. To ina manyan kuɗaɗen da ka giciyar na Alimanga?
A ina ka je ka ɓoye su?
Shi ma dai wannan sai dai in ƙara nanata muku. Nan kuɗi fa gaba ɗaya yarinyar nan ta tattare su, ta gudu da su. Gaba ɗaya in ban da kayana su ne a cikin jakar da kuka kama ni da ita.
Kai, ka daina gaya mana ƙarya. Ta yaya za a ce manyan kuɗaɗe irin wannan har miliyan 10 ka je ka ajiye su a inda za ta gani har ta kwashe? To matsaya, ina tsohuwar ƙaunar ku da ita take da har za ta ci amanar ka, ta ɗebe kuɗin da kuka tanada don ku auri juna, ta wuri ta baka?
Wato da ta fahimci cewar ba aurenta zan yi ba, shi ne gaba ɗaya ta tattare kuɗaɗen nan ta gudu da su. Ban san inda ta kai kuɗin nan ba, kuma wallahi babu ko sisi a wurina.
Haka yake yallaɓai, sai shege gardama kamar makahon jaki. Kai har yanzu baka ladabta ba kenan ko?
Gaskiya ta cuce ni yarinya.
Wato kana ji? Wannan za mu miƙa shi kotu. Za mu buƙaci ta ajiye mana shi.
Ya yallaɓai.
Har sai mun kamo ta, mun kai ta gaban kotu ga ta gashi, sannan kuma mun nemo ƴan uwan mutum da suka kashe domin kotu ta yanke masa hukunci. Wannan shi abu da muka yanke.
Kawo.
Ah, ni ba abin da zan iya yanzu, al'amari yana hannun hukuma. Kaga inda ka kai kanka ka baro. Ba irin shawarar da ban baka ba, na ka gyara kanka ka zama mutum. Gashi yanzu ka yi biyu babu, ba tsuntsun ba tarkon. Me gari ya waya, na amfanin irin wannan rayuwa.
To saboda yanayi na kasan muna da tsarika na aikin ma ofis. Lokaci ya cika, za mu mai da shi ciki saboda yanayi na kai da kawo.
To ba matsala. Na gode. Na gode.
Kawo.
Ni ba abin da ni ma ta kaina nake.
Mana.
Ni ba abin da zan iya ma, ni ma ta kaina nake. Allah ya tsayar na. Bari in hanzarta in bar wajen nan. Ni ma ta.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati.
Matsalar ku kenan mata, yanke hukunci ba tare da kun yi bincike ba.
An yi kira ga maza da su ringa kulawa da haƙƙin iyalansu.
Maza kenan, su ba kaman ƙwarya ba, ballantana in ka je siya ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari.
Daga ƙasashen ƙetare an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona.
Zarge labari mai cike da sarƙaƙƙen rayuwa cikin wata alƙarya mai ɗauke da wasu al'umma mabambantan ra'ayi, ɗabi'u da kuma halayya.
Ba na buƙatar ganin fuskarki har abada. Dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Tsalle ɗaya ake wa da rijiya, amma sai yin tsalle dubu ba a fito ba.
Wani ke fi da haka ne?
Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
Ke, wai yau sharabanki ne ma ni da ganin bakon watan nan naki yau sati nawa kenan?
Umma ya kai wata 2.
Wata 2.
What?
Kai kayin ko kuwa yaya abun yake ne?
Zarge.
Na rantse ba za ta sau ba, bindiga a cikin ruwa. Ni Habib zai kunce wa zani a kasuwa, to dudu kwana nawa a cikin gida.
Zuciya na tare da abin da take ƙauna, ko da yana kusa ko nesa. Hakan ba zai hana ta shauƙin ko begen masoyinta na gaskiya ba.
Damuwa ta ita ce, ka riga ka shagwaba zuciyata da nuna kulawarka a gare ni.
Ah, hau. Ai ni na sani, wallahi na sani dama tatsuniyar gizo ce ba ta wuce koki.
Yanzu haka daga wajen Faruk ne. Kuma maganar da muka tattauna shi kenan a wajen.
Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina. Masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
To ki adana kalamanki, wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani.
Kasan duk wanda ya haɗe gashi dole zai amsa.
Zarge.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru.
Ki mun bayani mana me ke faruwa ne wai?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da da ki yi mun irin wannan abin ki haifa mun dan daga kuka a gidan nan gara in shaƙe kiki mutu.
Ciki? How? Impossible.
Kuna nufin duk abin da aka faɗa min ba gaskiya ba ne?
Dama hijabin Naja'atu ne ɗazu na manta ban kawo mata ba, shine yanzu na kawo mata.
Hijabi kika kawo?
Naja'atu ya ake ciki?
Zarge. Shirin Zarge ƙayataccen shiri mai ƙunshe da jarumai matasa 'yan zamani. Za mu fara saka muku wannan shiri na Zarge a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta, ku yi subscribing channel ɗin Altarif TV da kuma Zarge TV tare da danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora shirin. Zarge mugun ƙulli.